Religion ya dama ka ya shanye, ya fi ka so 100,000 ilimin wannan comparative religion. Domin idan mai hankali, mai ilimi ya saurari bayanan shi, ya san mai ilimi ne. Amma kai, in na saurari bayanan ka, na san kawai buge-buge kake, da kake ne kawai cikin duhu. Ka je kana ba da addinin Musulunci a gurin Kiristoci. Eh, ka san Qur'ani ma ya tabbatar da New Testament da Old Testament. Kana hauka ne? Ka san abin da kake faɗa? Tun daga Fatiha har Nasi, a cikin Alkur'ani mai girma babu inda Allah ya yabi wannan New Testament da Old Testament. Kuma wannan littafi da
So alhamdulillah, kafin na yi magana akan ƙaryan da wannan bawan Allah ya min, ina so ku saurari wannan ayar.
Wala tanabazu.
Daidai karanta ta.
Banda jifan junan ku.
Daidai karanta wannan ayar. Ni ba zan ci gyaran ka ba. Yan uwa, abin da nake so in haska muku, no one is island, especially in Quran. Kuma wallahi tallahi yana ɗaya daga cikin sunnar Allah, duk lokacin da za ka zo ka dinga ta fariya, especially akan Qur'ani, ko kuma ka ce za ka yi iya ƙoƙarin ka ka ci mutuncin wani, ko ka nuna wa duniya wannan jahili ne, ko masu ilimi ne, Allah ya disgracing ɗinku, Allah ya disgracing ɗinku. Yanzu ka duba duk maganganun da kai daidai, duk maganganun da kai babu wanda baka yi kuskure ba. To kai ma jahili ne kenan, kai ma jahili ne. Sannan magana na biyu kuma, maganar da ka faɗa kai na ƙarya kake. Ganin bidiyon zan sa mutane saurara su ji. Wallahi tallahi ƙarya kake mini. Ban taɓa cewa Qur'ani ya yi confirming New Testament ba. Wallahi tallahi ƙarya kuke. Wannan Abdurrahman, ina da shi ne ya fara yin wannan magana. Abdurrahman shi ya fara yin wannan magana. Sannan na yi challenge ne, ku kawo bidiyon, ka sa bidiyon in ka isa, inda ni na yi muka. To idan har Qur'ani ya confirming in New and Old Testament, me amfanin debate din da muke da Kristoci? Da ya mu yadda da Bible din. Ƙarya kake mini, ƙarya kake mini. Wannan magana da ka faɗa ƙarya kake mini. Bari in sa bidiyon ku gani, jama'a.
And we believe in the original gospel given to Jesus Christ. But why we Muslims, we say this Bible is not the word of God? The reason is that the same Quran that tells us to believe in Jesus Christ, the same Quran that tells us to believe in the original gospel of Jesus Christ, the same Quran tells us in Quran chapter 2, verse 79, Allah says, فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا.
So yanzu da Allah, a nan a ina na ce Ƙur'ani ya yi confirming the New Testament? Cewa ne fa dalilin da ya sa ba za mu yadda da Bible ba saboda Ƙur'ani. Dan ina ga wannan an dan yanke bidiyon ne sannan da kawo ayoyin cikin Suratul Nisa: "Inna auhayna ilayka", as we reveal this Quran to you, Muhammad, kama auhayna ila Nuhin, we also reveal our revelation to Noah wan nabiyina min ba'di, and some prophet that came after Noah, auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa sannan na kawo wannan ayoyin wanda yake tabbatar da mu Allah mu mun yi imani da asalin, that is original gospel of Jesus Christ, but not the. Sannan nake gaya su Kristoci, wannan studio gaba ɗaya Kristoci na wurin, he nake gaya musu dalilin da Qur'anin da ya gaya mana mu yadda da wancan littafin Yesu Almasihu. Ai tun nake kawo wannan a cikin Suratul Maryam, qala inni abdullahi atani alkitaba, inda Allah yake cewa ba Annabi Isa littafi. Nace mun yadda da wancan original. Na kawo na allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyal ladhi yajidunahu maktuban indahu fit tawrati wal injil. Ina da na kawo wannan misalan. Bayan na kawo wannan, nace kuma abun da yasa ba za mu yadda da shi ba, Qur'ani ya ce wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab. Yana kawo wannan a cikin Suratul Ali Imran da a cikin Suratul Baqara, fa lil ladzina yaktubuna al kitaba bi aydihim. Na kawo wannan ayan wanda yake nuna an gurɓata wannan Bible. Wannan shine hujjojin da na kawo a Kirista. Sannan kuma na kawo aya a cikin Bible, na kawo Jeremiah chapter 8 verse 8, "How can you say we are wise? The law of God is restored, but the lying pen of the scribe has made it into a lie." Sannan na kawo book of Deuteronomy chapter 29 verse 30, inda shi Moses predicted against the Jew that after his death the Jew will change the book. Na kafa musu hujja da wannan hujjojin. To ta ina na ce babu Qur'ani ya kuma min New Testament? Ta ina? Sannan na kawo a cikin Suratul Ali Imran. Ta ina na faɗa? Kaga wannan maganganun da ka faɗa a kaina ƙarya kuke min, kun yi ne da kawai don ku ɓata ni. Sannan magana na biyu da nake so na yi magana a kai, na ji a wancan maganan kana cewa in fito in janye magana na saboda na ce na musuluntar da mutane, na je waye waye, saboda wannan riya ne in janye, in ba haka ba na aikin banza bayan da lada. Wannan yana ɗaya daga cikin rashin adalcin ku. Ina ga kamar yadda Qur'ani ya umurce mu, ko ba ka son mutum ya kamata kamar adalci. Me yasa na faɗi wannan magana? Shi wancan na Gombe, malamin naku wanda ya fito ya yi challenging ɗina, ya ce suna da makarantu na haddan Qur'ani, mutane sun haddace Qur'ani a ƙarƙashin su, ni wane makaranta nake da shi? In na isa, haka ya gane.
In fito in faɗi mutum da suka haddace Qur'ani a wurina, shi ya faɗi sunan makarantarsu da mutanen da suka haddace. Haka ya gaya min. Kun ga yana so ya nuna wa duniya shi mai amfani ne a wannan addini, ni kuma that is I'm useless. He ni kuma na masa respond, na ce mishi ni bani da makaranta, sannan kuma babu wanda ya taɓa haddace Qur'ani a dalilin da'awata. Ya ce to amma ni kuma ai na musuluntar da mutane. Ai ran da ya gani magana akwai fasto ɗaya da mutum 32 wanda suka musulunta, kuma washe garin ranar ma akwai fasto wanda ya musulunta wanda na sa a social media. Ina faɗa, yawanci Kiristocin da suke musulunta a wurin mu ba ma sa a social media, amma in wani babba ya musulunta muna sawa fasto, saboda wannan zai iya abun ɗin Kiristoci da sauransu. Na sa fastoci biyu wanda suka musulunta a kwana 2. Sannan kuma na ce daga wancan watan zuwa wannan watan fastoci bakwai suka musulunta, na kuma duk na sa a Facebook, yana cikin page na sa. Ba ma magana masu bautan dodo da ke. Saboda haka tun da ya faɗi abun da ni ma na zo na faɗi na me laifi na? Shi bai yi riya ba da ya ce mutane sun haddace Qur'ani a ƙarƙashin makarantar shi. Ni na he ni Adamu Ashaka ni ne nawa ya zama riya, shi na shi bai zama riya ba. Kafin ya faɗi wannan maganan, kun taɓa ji na fito na ce na musuntar da mutane kaza, na yi kaza, na yi kaza? Ban taɓa faɗa ba. Saboda haka duk abin da za ku yi, ku ji tsoron Allah, ku faɗi gaskiya. Sannan magana na ƙarshe, Sheikh Sani Yahaya Jingir, wanda duk a dalilin shi ake ta wannan cece kucen da sauransu. Na faɗa, zan sake faɗa, hira aka yi da ni. Da aka yi hira da ni, aka yi min tambaya akan Sheikh Sani Yahaya Jingir. Lokacin da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya je Kefi a jirgin sama, ya fito ya nuna an samu tsaro ya ba Tinubu. Na fito na ce wannan maganan ƙarya ne. Ai da wannan maganan za ka kare, ku fito ku kare wannan maganan, ku ce gaskiya yake faɗa. Shi za duk malamai suke cewa da yawa daga cikin ku da kuke zage da Sheikh Sani Yahaya Jingir, ku kuke halakar da shi, ku kuke halakar da tsohon nan. Idan ya shi masumi ne, Jingir din baya kuskure, to idan ya kuskure ku gaya mana abu kaza da kai kuskure ne. Amma Sheikh, ana kashe mutane ba dire ba rana a ƙasar, Sheikh Sani Yahaya Jingir bai taɓa magana ba. Ku kawo mana clip ɗin Sheikh Sani Yahaya Jingir inda ya fito ya kumfan baki akan gwamnati ko kuma akan wannan kashe-kashe da ake arewa. Ku kawo mana. Duka mun san implication ɗin kisa a musulunci, duk mun sani. Tunda manzon Allah ya duba ɗakin Ka'aba ya ce gwanda a rusa ɗakin Ka'aba akan a kashe ran mu'mini da gangan. Ɗakin Ka'aba inda Allah ya ce inna awwala baitu, inda Allah ya ce walillahi alan nasi hajjul bait. Amma manzo Allah ya dubi ɗakin Ka'aba ya ce gwanda a rusa ɗakin Ka'aba akan a kashe ran mu'mini da gangan. Sannan ga nan aya ta ce duk wanda ya kashe mu'mini da gangan fajza'uhu jahannam, wannan yana mutuwa direct straight forward ila jahannam. Abdullahi ibn Abbas ma ya ce la tawbata lahu, wanda ya kashe mu'mini ko ya tuba Allah ba zai karɓi tuban shi ba. Kadiballahu alaihi wa la'ana wa addalahu azaban azim. Duk wa'annan ayoyi suna cikin Alqur'ani. Amma me yasa ba ma jin muryan ku? Dukkan masu surutu nan, kun taba jin muryan wani ya fi yana kumfan baki akan abubuwan da suke faruwa a arewa? Kun taba ji? Ba a jin muryan ku ya taba Sheikh Sani Yahaya Jingir. Shi Sheikh Sani Yahaya Jingir ma'asumi ne, baya kuskure. Zai yi abu ba daidai ba, ku ba za ku iya gaya ba. Hira gare nace wannan maganar da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya faɗa na ba tsaro, nace wannan maganar ba gaskiya bane, ƙarya ne. Ba tsaro a Najeriya, dan me zai zo ya ce akwai tsaro? Ana kashe mutane, baka yi magana ba. Sannan kuma mutane suna magana, ka zo kana nema ka kare ta su. Sannan yayi magana na biyu, nace abun da Sheikh Sani Yahaya Jingir yake ba ƙaramin masiba bane cikin al'ummar musulmi. Babban malami kamar Sheikh Sani Yahaya Jingir, wanda yana ɗaya daga cikin wanda za su gaya gwamnati ta je, amma me da membare shi wurin tallan 'yan siyasa ko yaushe, a huɗuban juma'a, a wani taro, wazin ƙasa, Muslim Muslim ticket, Muslim Muslim ticket, Muslim Muslim ticket. Na ce wannan ba ƙaramin masifa bane. Magana da na faɗa ƙarya nake yi? Ba tallin Muslim Muslim ticket a cikin masallaci, membarin da ya kamata ambaci manzon Allah? Ba tallin Muslim Muslim ticket a wazin ƙasa? 'Yan siyasa ma ba su fara kamfe ba, amma ku kun fara. Sheikh Sani Yahaya Jingir ya fara. Wannan maganganun su ne na faɗa, ba wannan na faɗa ƙarya ne? Saboda haka abin da zan gaya muku, ku ji tsoron Allah. Wallahi addini, duk ilimin ka in baka tsoron Allah aikin banza kai. Duk karatun ka kai shedan ne. Ina Bil'amu dan Ba'ura? Saboda haka duk ilimin da kuke fariya da shi kun kara wannan aikin banza. Mu kullun ina roƙon Allah ya bamu ilimi mai amfani kaɗan, mai amfani, wanda zai amfani mu, ya amfani jama'a. Wannan shine ba mun karanta littattafai ka wannan duk shirmen banza ne. Ilimi kaɗan mai, wallahi tallahi I'm very satisfied. Alhamdulillah, na gode wa Allah da ɗan ilimin da nake da shi ɗan kaɗan. Na rantse da Allah da ya halicce ni, na gode wa Allah. Kuma zan faɗa ba dan alfari ba, dan mutane irin ku. Kamar yadda faɗa, zan faɗa, daga bari na aikin soja zuwa yanzu mutane sun fi 500 suka musulunta a ƙarƙashin wannan da'awa da kuke cewa ana yi ta jahilci. Saboda haka duk maganganun da za ka yi, kai ma ka tsaya a layinka. Amma maganan comparative, kar ka yadda ka shigo wannan. Ya kana cewa in je kai ka iska ga abin da zan karanta comparative? Wallahi ƙarya kake. In dai maganan comparative ne.
Wallahi tallahi wannan maganan ƙarya kake. Kai dai kawai ka tsaya kai maganan Qur'ani, amma maganan comparative, wallahi tallahi ƙarya kake. Saboda haka maganar shawarar da nake baku kawai shine ku ji tsoron Allah. Addini ba da ilimi da yawan karatu kaɗai ake biyu. Abin da aka fi so shine tsoron Allah. Wanda yake da ilimi ɗan kaɗan, idan ya ji tsoron Allah, wallahi duk karatun ka fi ka a gaban Allah, tunda Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi wani a wurin Allah shine wanda yafi tsoron shi. Yanzu Allah bai ce wanda yafi wani a wurin Allah shine wanda yafi yawan karatu ba. Ba yawan karatu ba ne abin, tsoron Allah, taqwa, tsoron Allah. Wanda yake da tsoron Allah, kun gane, wanda yake da kishin addini, ka tashi ka kai addini inda babu shi. Ni ba irin da'awar ku nake da'awa ta jin daɗi. Kun je kun zauna a Jos, a Abuja, masallaci AC YY, ƙungiya tana turo muku kuɗi, ku hau motoci, ku abu nan da wannan shine da'awa? Wannan shine da'awa? Lokacin da muka je Sumaila, duk ƙauyukan Sumaila, kwana na 18, duk Sumaila babu wani ƙauye na Maguza wanda ban shiga ba, har rumfan mai shayi mun kwana. Ƙauyukan Adamawa, Taraba, Gindin Dutse, na kwana a garin da ba musulmi he ni kaɗai. Ina ga akwai hoton da yake a media, za ga ina sallah ba kallo na ake, ni kaɗai, duk garin ba musulmai, ni kaɗai na fara. Ga nan Jakara, biskit nake saya kamar na 8,000 ko 10,000 in sa biskit nake ta ce har kwana 4 ko 5 in je, saboda mun saba irin wannan abubuwa a gidan soja. Saboda haka maganar da'awa, babu wanda ya isa ya ce Adamu Sha.